Assalamu alaikum. Yanzu ga na dawo dangane da shi bayanin na hannu. So yanzu totally wannan ita ce wrapper ta wannan hannun. Ga ta na yanka ta kamar haka. Ga ta. Tsawonta inci 5.5. So ga shi kuma inda za a yi wannan tattaran da shi a sa masa wannan roba. Ga shi. Shi kuma gabaki ɗaya ƙyallen faɗinsa, gaba ɗaya ƙyallen faɗinsa inci 8 ne. Idan aka yi gidan wannan roban zai koma inci 7.5. Idan aka laƙa hannun zai koma inci 7. So yanzu farko abin za a fara yi, ita wannan wrapper ɗin haka kamar haka, za a zo a yanke ta kamar haka, a yanke gefe guda, a yi ma nan ƙeta. Shi ma hannu tsakiyansa a yi masa ƙeta. Sai a zo a, gashi na yanke ta kamar haka, ta kuma kamar haka kenan. Sai a zo a fara sa ta, a fara sa ita wrapper daga nan farkon hannu, sai a ɗinka. Yanzu ita wrapper ga na ɗinka, wannan ita ce wrapper. To yanzu sai me kuma? Sai shi wannan hannun da za a yi mai tattara. Shi kuma a sama za a yi shi, ƙasa kenan. Sai a ɗauko shi, shi kuma sai a yi mai tattara shi ma a aza. To shi ɗin tattara za a yi mai, ita wrapper babu tattara, amma shi wannan tattara za a yi mai har ya koma daidai hannun. Za a yi ta duk da aka gama, ko ƴar ƙarama ko ɗan girma-girma. Muradi dai ta kai ƙarshen hannu. Tunda wrapper ba zai showing, wrapper zai hana ya yi showing. To ko da ba a ƙara ta ƙaru da kyau da kyau ba, ba matsala. Tunda hannun, wrapper ta hannu ta ɓoye ta. So gashi, an gani shi hannun, tattara hannun ya fi wannan, ya fi wrapper tsawo kenan. Gashi kamar haka. Yanzu sai kuma hannu gefe guda. Ƙasa.
Eh.
So yanzu gashi, na gama haɗa duka hannuwan biyu. So yanzu sai in kulle, tunda wannan open shoulder ce, wannan rigan, abin, wannan rigan straight gown ce. So dole zan dinga ina sa stop wani gefen. Inda hannu ne ba na irin wannan ba, da zan fara sai na ƙare shi complete. Yanzu zan haɗiye nan. To, idan na haɗe shi na sa stop sai mu ci gaba. Kuma dai a yi bari a ci da shi ma dai yadda zaki fara haɗa ita wannan straight gown. Kuma yanzu ga shi dai kamar yadda hannun yake haka. Sai a zo a ɗan take wanga saboda ya fara balance. So ga shi haka, sai kawai a ɗauke daga nan. Ga shi. To amma idan an zo nan wajen ga za a fara fita, kamar misali haka, za a fara jan layi nan, za a fara zuwa a ɗebe faɗin hannu. Me faɗin hannunta? Ya danganta da an ka auna. To daga nan sai kuma a juya haka. To sai a tsaya bakin tsakiya, sai.
A zo a ɗebe bust ɗinta, misali daga nan. Wasu na yi daga ƙasa, wasu kuma sai sun zana. To amma yanzu dai haka kenan, a daidaita shi kamar haka. Sai a zo a ɗebe, a zo a cire faɗin bust da faɗin waist. Misali ita wannan bust ɗinta 19 ne, sai a aza daga nan tsakiya, sai a auna inci 9 da rabi, shi ne bust ɗinta. 19 inci 9 da rabi kenan. Sai a ɗaya ƙyata da alli. To sai a zo a ɗinka kawai, a cigaba da ɗinki. Sai wajen wannan ƙyata, yanzu ga ƙyata mun iso wajen ta mun tsaya. To sai a juya, a ɗaga takalmi a juya. A juya kamar haka, sai a saita ta. To yanzu ga shi, yanzu ga shi na saita, sai a ɗebe faɗin nan wurin ciki nan kenan. Kamar nan idan an auna mace nan haka, faɗin nan gashi, wannan shine waist, ƙasan tummy. Sai a auna ko nawa ne, ita na wannan nata 16 ne, sai a zo bakin nan a auna 16. Bakin tsakiya shi zai ba da inci 8 kenan ko? Inci 8 sai a yi masa ƙyata shi ma.
Yarinya ga ta
Inci 8 sai a yi masa ƙyata. Let's go. Ƙasa. So gashi na ƙyata nan shine inci 6 kenan. Ya kamata a ɗan ja layi, to amma gaskiya ni ban cika jan layi ba. So amma tunda koyo ne, gashi kamar daga nan sai a ja layi haka. Gaskiya ni ban cika jan layi a irin wannan ba. So gashi sai kawai a je. To da an zo nan straight gown, da an zo nan sai a fara fita. To sai kuma a jira daga bakin nan. Sai a ɗebe kamar ma'ana daga nan tsakiya, daga tsakiya wajen ciki zuwa kunkuru shine inci, shi zai ba da inci waya daga tsakiya zuwa wajen hips shine zai ba da inci 10. Inci 10 gashi nan. To daga nan inda ya tsaya nan ɗaya dila, sai a auna faɗin hips. Faɗin hips na ita wacce ake wa ɗinkin. Ita wannan faɗin hips ɗinta 22 ne. To sai a zo a auna, a auna shine za a auna 20, 21 kenan, za a auna inci 11 kenan. 11 shi zai ba da 22. So gashi daga nan kawai sai a cigaba da ɗinki. To daga an zo nan shi kenan kawai sai a cigaba da ɗinki kawai, a ɗinki straight. So gashi yadda muke wannan gehen, shi ma wannan gefen haka za a yi masa. Yauwa, yanzu gashi na gama haɗa kowane gefe. So akwai da buƙatar bayan an gama haɗawa nan wajen a ɗan masa yanka zuwa wajen ɗinki kamar haka. Nan ma tsakiya a ɗan yi masa yanka saboda shape ɗin ya hito. To shi kenan sai a buɗe ta kamar haka. Sai a goge. A sa iron ma a goga, sai da yake mu bidiyo muke yi, muka ce mu sa wannan zai ƙara nauyi da yawa. So sai a ɗi goge da almakashi kawai. Amma idan na gama bidiyon zan sa iron in goge. So yanzu gashi na gama haɗa ita wannan half gown ɗin mai caga baya. Caganta na baya. Kuma open shoulder. To yanzu za mu ci gaba da hannun da wanda dama shi ne muke wa bidiyo. Yanzu ga hannun. Yanzu ga shi. Ga hannun.
Yanzu me za a yi? Yanzu za a samu wannan roba ne, za a sami shi roba. Ya za a sami shi roba? Ya sami shi ne yanzu ga roba dama na riga na siyo ta, sai a auna kamar inci 5. A auna roba kamar tsawon inci 10, shine inci 5 gida biyu, kamar inci 10 haka, inci 10 guda biyu. Gashi. Sai a lanƙwasa ta kamar da yadda ake sa roban wandon yara, ake za a yi mata ita ma a sata. Yanzu ga ita roban, kawai za a zo a aza hannun ne kamar haka, kamar haka. Sai a zo a lanƙwasa ta, a markasa ta kamar haka, kamar yadda ake sa roban wandon yara, kamar inci, kamar a sa a lanƙwasa kamar inci, kamar half inches, half inch ya yawa, kamar dai haka, kamar a lanƙwasa kamar inci, rabin inci kuma da rabin inci da ɗigo ɗaya haka ko ɗigo biyu. Sai a fara ɗinkawa har sai ya kewayo ana jan robar. So yanzu gashi na gama haɗa shi wannan hannun. Yanzu gashi an ga yadda hannun yayi. Kun gani? Gashi ya sake da plate ɗin shi, amma kuma ga roban shi nan, ga roban shi wanda idan an saka hannun kamar haka, so haka zai koma. Gashi kamar haka, kamar haka hannun zai yi idan aka buɗe shi. Kun ga hannu. So wannan shine hannu mai roba ƙasa wanda ake yi wa kuma fillet. Akwai kuma wanda ake yi wanda ba a sa wannan, wanda wannan haka kawai za a bar shi kamar yadda wannan yake. Haka nan kawai ba za a sa wannan ba. So wannan shi kenan, mun gama haɗa shi wannan hannun. So ba za mu yi wannan ba, sun tsare bidiyo saboda kar bidiyon ya yi nauyi. Amma dai daga wannan an fahimci yadda abin yake. So shi kenan, assalamu alaikum, sai mun haɗu bidiyo na gaba. Na gode ƙwarai, sai anjima.